Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, da fatan kun yi lafiya, ya ibada kuma. To, alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana kuma Allah ka kare mu, alfarman shugaba Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alfarman wannan wata mai alfarma Ramadan. Dukkan al'amurorinmu Allah ka mana jagoranci, Allah ka yi mana laɗafi, alfarman annabi. Kowa da kalan buƙatunsa alkhairi Allah ka biya mara, alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suka ma buƙatu suna alkhairi da kuma da suke jin wannan abubuwa namu, to muna ta musu addu'a da yardar Ubangiji insha Allah. Kowa yana cikin addu'a in Allah ya yarda. Kuma kowa da kalan buƙatunsa alkhairi Allah ya biya mara. ‘Yan uwa, yau mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, wanda kuma duk wanda ya jarraba wannan sirri insha Allahu zai wa Ubangiji godiya in Allah ya yarda. Wannan sirri gaskiya sirri ne mai jarrabin, wanda kuma mutum ya yi shi insha Allah inda akan kasuwancinsa ne, to da yardar Ubangiji shi wannan yana tafiya ne mai gaba ɗaya. Farin jini da kasuwanci, wato ma'ana farin jinin jama'a in mutum yana kasuwa, to kuma wannan shi ya kamata yi. Saboda mutum in dai yana da farin jinin jama'a, to ai yana da kasuwa in Allah ya yarda. Saboda in dai mutum yana da farin jini to duk abin da za a siya wajensa za a zo in Allah ya yarda. To wannan sirri ana yin sa ne kamar haka. Wannan kamar da kuka ga wannan rubututtukan da kuka ga an yi, wannan ya kamata duk abin da mutum zai yi ya tsaya ya nutsu, ya tsaya ya yi shi mai kyau. Saboda duk abin da ka tsaya ka nutsu ka yi shi mai kyau, to kai ma kanka sai ka fi ganin buɗin abun da kuma ganin wato ma'ana mustajabar ƙarfin mustajabar abun, ko ba haka ba? To wannan ana yin sa ne dai kamar haka. Wannan sirri wato na farin jini ne, na farin jinin kasuwa. Duk wanda yake so ya yi, to ya ɗauki wannan sirri ya yi. Wannan farin jinin kasuwa ne. A ɗauka a yi shi, yana da matuƙar amfani a tattare da jama'a in Allah ya yarda. Ana yin sa ne kamar haka. Ana yin wannan rubutun ne ƙafa 1100, 1100. Ana yin sati ana rubutun, kuma rubutun da zuma ake yin sa. Eh, rubutun da zuma ake yin sa. Sai a samu ƙoƙo sabo wanda ba a taɓa amfani da shi ba. Rubutun kullum aka yi tsawon sati ne, za ana wankewa ne ana juyawa a cikin wannan ƙoƙon. Eh, daga zarar ka wanke an juya a wannan ƙoƙon, washe gari ma sai ka yi haka, sai ka yi sati. In kai ka kammala rubutun ko tukunna gaba ɗaya, in ka kammala rubutun gaba ɗaya, to sai ka dawo kuma duk da ka kammala, to sai ka dawo kana ɗiban wannan rubutun kana sha, kana shafe jikinka, kana sha, kana shafe jikinka. To da yardar Ubangiji ɗan uwa za ku ga fa'idar abun da yardar Ubangiji. Eh, da zuma za ana yin sa. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu alfarman annabi.